Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin anan tashar Hausa Novel TV cikin wani sabon shiri na Tutar Musulunci, ci gaban littafin Dakarun Zalunci, wanda kuke sauraro daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% daga nan tashar Hausa Novel TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Amma kafin nan, a danna mana subscribe, sannan a kuma danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Jarumi Ammar ya ƙwalla ƙara, ya sanya hannu ya juya Gimbiya Kaisim, ya ƙara juya ta yana kiran sunanta tare da kiran ki tashi, ki tashi, kar ki mutu, ki tashi mana, amma kamar an aiki bawa garinsu. Hankalinsa ya tashi ya taƙarƙare, ya kwarara uban ihu, kana ya fashe da kuka yana faɗin ba za ki mutu ba, ke ce wacce za ta zamo ɗirka ga jama'ar birnin Romaniya nan gaba. Ya fashe da kuka yana mai kiran sunanta. Gimbiya Kaisim, ki tashi mana. Ya yunƙura zai ɗora ta akan doki, sai ya ga jini yana yoyo daga jikinta. Hakan ya sa ya yaye mayafin da ke jikin dokinsa ya ɗaure mata inda jini yake zuba, sannan ya ɗora ta akan doki ya zabure shi ya ficewarsa daga dajin baki ɗaya ya tunkari birnin na Romaniya. Tsananin gudu yake sosai don ganin ya ƙarasa birnin Romaniya a kan kari, duka dai don ceton rayuwar Gimbiya Kaisim wacce bai ma san a wane hali take ba, ta mutu ne ko dai tana da shauran numfashi. Tambayar da ya kasa baiwa kanshi amsar ta kenan, yana tafiya yana karanta ɗalasiman tsafi a bakinsa, hakan ne ma ya rage matsayin tafiyar tashi cikin sa'a 3 ya shafe tafiyar da sai ya kwashe yini guda yana yin ta. Lokacin da ya zo iyakar birnin Romaniya ya fara hango ganuwar birnin na Romaniya, sai ya ƙara zage dantse ya cigaba da gudu don ganin ya ƙaraso cikin birnin a kan kari. Tun daga nesa ya rinƙa shaidawa dakarun da ke kula da ƙofar shigowa cewa su buɗe ƙofa, Gimbiya Kaisim ba ta numfashi. Ai kuwa suna jin haka suka wangale ƙofar shigowa birnin, wasu daga cikin suka fashe da kuka, masu ƙarfin halin ciki suka hau dawakai suka bazama cikin gari don sanar da sarki halin da ake ciki game da dawowar Jarumi Ammar tare da Gimbiya Kaisim, wacce ya tabbatar da ba ta numfashi. Jama'ar birnin suka ruɗe da kuka, babu mazansu babu matayensu, kowa kuka yake dangane da wannan labari da ya zo musu. Kuka mai ƙarfi ya ƙwace wa mahaifiyar Gimbiya Kaisim lokacin da ta samu labarin mutuwar 'yar tata, ta faɗi ta tashi tana kiran 'yata, 'yata. Damuwa da tashin hankali suka taru suka cika zuciyarta. Ta yi cikin gari da gudu tana kiran ina kike 'yata, zo na kangi, zo na ganki. Kuyanginta suka riƙe ta suna ba ta haƙurin ta zauna ta jira isowar Jarumi Ammar, amma ta nuna ina ba za ta iya taɓa iya wannan haƙurin ba. 'Yata ce ita ɗaya tilo, ya kamata na je na ganta. Abin da take ta maimaitawa kenan tana ƙara ƙoƙarin ƙwacewa, duk ta bi ta shiga damuwa da rashin 'yar tata ƙwaya ɗaya tilo. Sarki Anwar na fada ana gudanar da harkar mulki, sarkin ƙofa ya zo ya sanar da sarki cewa Jarumi Ammar yana dab da shigowa birnin Romaniya, sai dai ya tabbatar da cewa Gimbiya Kaisim ba ta numfashi. Jama'a na jin haka suka fashe da kuka, yaransu da manyansu. Kowa yana nuna alhininsa ga rashin Gimbiya Kaisim saboda ta shiga zuciyoyin jama'ar wannan birni na Romaniya. Sarki Anwar hawaye ya kasa zubo masa, sai kawai ya yanke jiki ya faɗi ƙasa da kan karagar mulkin nasa. Jama'ar gari hankalinsu ya ƙara tashi suka yi kan suna wani sabon kukan. Kafatanin jama'ar birnin Romaniya sun taru a ƙofar birnin don tarbar Gimbiya Kaisim. Jarumi Ammar yana ƙarasowa kuwa aka tarbe shi, sama da jama'a 1,000 suka raka Gimbiya Kaisim zuwa gidan sarauta inda aka shimfiɗar da ita a turakar mahaifiyarta. Likitoci sama da guda 10 suka hau kanta suna duba lafiyarta. Sai dai suna gama duba ta suka tabbatar wa da Sarki Anwar cewa Gimbiya Kaisim ta riga ya ta mutu, sai dai a yi haƙuri. Sarki yana hawaye ya ce a wanke ta a sanya gawar tata cikin akwatin gawa, ita ko mahaifiyarta ta yanke jiki ta faɗi ƙasa sumammiya. Al'amarin Sarauniya Samrita kuwa wacce ke kan hanyar ta dawowa birnin Hindu bayan tsawon lokacin da ta ɗauka ba ta birnin nasu.
Ta fi kwana nesa, sai dai sarauniya sai ta shafe kwanaki 6 tana tafiya a kan doki. Idan lokacin ibada ya ta dakata da tafiyar tata ta gabatar da ibadar ta, sannan ta cigaba da tafiya. Idan dare ya yi, ta yaɗa zango ta ɗaure dokinta, ita kuma ta samu waje ta kwanta. Idan gari ya waye ta ɗora tafiya. Duk birnin da za ta wuce sai ta yi tambaya a kan a ɗora ta a kan hanyar birnin Hindu. Haka ta rinƙa tafiya har ta zo ƙofar birnin Hindu. Tambaya mabuɗin ilimi, mai tambaya baya ɓata, yau dai ga ta a birninta na Hindu. Ko ta ga yadda birnin na Hindu ya canja, sai farin ciki da murna ya kama ta. Hawaye zuwa ji take ina ma mahaifinta Sarki Ayyanu yana wannan duniya, da ya ga yadda wannan birni ya zama a yanzu. Babu birnin da ta yi ittifaƙin cewa babu wani birni da zai yi gogayya da birnin Hindu. Kuka ta rinƙa yi sosai, ta saka hannu a jikin ganuwar katangar ta buɗe hannayenta guda biyu ta kwanta jikin katangar tsawon lokaci, sannan ta je ta buga ƙofar birnin tana faɗin, "Assalamu alaikum." Badakare ya leƙo ta wata ƙaramar ƙofa yana faɗin, "Waye?" Sai ya ji an ƙara cewa, "Assalamu alaikum." Ya ƙara faɗin, "Waye?" Cikin natsuwa ta ce, "Ni ce Sarauniya Samrita." Badakaren na jin haka ya koma da baya sanar da shugabansa. Sarkin ƙofa ya fito bakin ƙofar birnin don ganin wace ce. Yana fitowa kuwa ya tarar da ita tsaye ya ce, "Wace ce ke kuma? Daga ina zuwa ina?" Tana jin haka ta yaye mayafin da ta rufe fuskarta, yana ganin Sarauniya Samrita ya durƙusa ƙasa da ƙafafuwan shi yana ɗibar gaisuwa. Cikin ƙanƙanin lokaci labari ya cika birnin na Hindu baki ɗaya cewa Sarauniya Samrita ta dawo birnin Hindu. Sai jama'a suka ringa rige-rigen zuwa bakin ƙofar shigowa don tarbo Sarauniya Samrita. Mahaifiyarta ma ba ta tsaya ba, ta tunkari bakin ƙofar don tarbo 'yar tata. Murna a wajenta ba a cewa komai, ji take kamar yau 'yar ta dawo gida. Lokacin da ta yi tafiya zuwa dajin Daral Aswad ita da mahaifinta, tunanin Sarki Ayyanu kuma sai ya saka idanun da suka cika da hawaye. Bawa Junaidu na jin dawowar Sarauniya Samrita wannan birni na Hindu sai ya ji daɗi a ranshi. Hakan ya sa ya shirya shi ma ya tafi bakin ƙofa don ganin Sarauniya Samrita. Sai dai ko da ya ƙarasa sai ya tarar da babu kowa sai dakarun da ke gadin ƙofar nan. Ɗaya daga cikin dakarun ya tambaye shi, "Shin ina Sarauniya Samrita?" Badakaren nan ya ce, "Ai tuni an raka ta har ta shiga gidan sarauta." Sai ya ji babu daɗi, duk jikinsa ya sanyi, haka ya dawo masauƙinsa ya zauna yana tunaninnika kala-kala a cikin zuciyar shi. Washe gari Sarauniya Samrita ta shirya cikin kayan sarauta don zuwa fada. Barori da kuyangi na bayanta, yayin da mawaƙa da makaɗa suka dinga koɗa ta suna mata kirari. Ko ta shigo fada ta ga yadda fada ta canja kamanni, sai farin ciki da murna ya kama zuciyarta. Lallai wannan fada ita ake kira da aljannan duniya. Haka ma cikin birnin ya kasance, duk inda ka bi za ka ga sawun ƙafarka a duk inda ka taka. Haka kuma za ka dinga ganin hotonka a ƙasa. Lallai wannan birni na Hindu ya ci dukiya mai yawan gaske. Haka yake dama Sarauniya Samrita ta ce sai ta gyara birnin na Hindu, ko da kuwa duk dukiyar da ke baitulmalin birnin za ta ƙare, sai birnin Hindu ya zamo birnin da babu kamarsa. Fadar birnin Hindu ta cika ta batse har babu masaka tsinke da jama'ar birnin na Hindu. Bayan Sarauniya Samrita ta zauna sai jama'a suka dinga kawo gaisuwa. Bayan ɗan wani lokaci sai fadar nan ta yi shiru. Zuwa can sai Sarauniya Samrita ta fuskanci al'umma ta ce, "Assalamu alaikum ya ku jama'ar birnin Hindu." Jama'a na jin haka suka yi shiru. Ba ta damu da shirunsu ba ta ɗora da cewa, "Sanin kanku ne na yi tafiya mai dogon zango, amma da yardar Allah Ubangijin kowa da komai da isarsa yau ga na dawo birnin Hindu. Lallai ne farin ciki da yadda na ga birnin nan namu ya canja. Haka kuma na yaba wa sarkin fada da ya tsaya tsayin daka wajen gudanar da wannan aiki. A yanzu kuma a wannan lokaci na tabbatar da cewa duk nahiyar nan babu wani birni da ya kai wannan birni na Hindu. Kai, mu ɗauka ma cewa da gaba ɗaya sauran nahiyoyi, saboda haka ne nake ƙara yabawa da ƙoƙarin sarkin fada." Sarauniya Samrita na so ta sanar da jama'ar birnin Hindu sabon addinin ta da ta canja, wato addinin Musulunci, amma tana tunanin yadda jama'ar birnin za su karɓi batun nata. Sarauniya Samrita ta yi gyaran murya tare da gyara ta dubi sarkin fada ta ce, "Ya kai sarkin fada, yaya aikin naka na gyaran birnin Hindu ya kasance?" Sarkin fada na jin haka ya taso daga wajen zaman shi ya durƙusa gaban Sarauniya Samrita ya kwashi gaisuwa ya ce, "Kamar kika umarce ni kuma kika ba da umarni Na gyaran wannan birni. Na ɗebi dakaru masu yawan gaske daga cikin birnin nan, wanda har da ma wanda ba na cikin wannan birnin ba. Akwai badakare guda ɗaya baƙar fata wanda ya daga birnin Togo, ya kasance ɗaya daga cikin dakarun da suka yi wannan aiki. Kuma kowane badakare ana biyan shi zinare ɗaiɗai daidai da ƙoƙarinsa wajen gudanar da aikin nan. Sai dai wannan bawa da ya zo daga birnin Togo, duk zinarin da aka ba shi a wannan aiki baya amsa, sai ya ce ba don zinari yake ba. Ya shugabata, wannan zinare baki ɗaya yanzu haka yana gidana, kuma zan saka a kawo shi fada. Sarauniya Samratu Najaka ta ce, an gaishe ka da ƙoƙari ya kai sarkin fada, lallai na yaba da ƙoƙarinka wajen tsayawa tsayin daka har wannan birni namu ya zamo fintinkau ga sauran birane na wannan nahiya. Saboda haka wannan baƙin bawan badakare gobe a zo mun da shi fada, ina son na gana da shi. Al'amarin birnin Dadraj kuwa, kafatanin jama'ar birnin sun gama shiryawa don ziyartar birnin Romania, saboda sun yi amanna cewa Jarumi Durguzu zai lashe wannan gasa. Hakan ya sa kowa ya ƙagu don zuwan lokacin gasan. Sarauniya Shadira da Jarumi Durguzu kullum suna tare da juna, suna ta bawa kansu horon yaƙi babu dare babu rana. Haka suka takura kansu saboda babu abin da suka saka a gaba sama da ganin sun lashe wannan gasa. So kuwa da ƙaunar juna mai ƙarfi ta ci gaba da wanzuwa tsakaninsu. Wannan ya sa soyayya ta ci gaba da ƙanƙama. Sarauniya Shadira kuwa sai ta rinƙa jin tamkar ta zama ta shalele, duba da yadda Jarumi Durguzu yake ba ta kulawa sosai. Wannan ya sa kullum Sarauniya Samre take cikin tsananin damuwa da tunani a kan rayuwarta da Jarumi Durguzu. Saboda a yanzu sun yi shaƙuwar da ya kamata a ce sun zama miji da mata, sun fara more rayuwarsu. Saboda a wannan lokaci Sarauniya Shadira ta kai matuƙa wajen ganin ta tara Jarumi Durguzu, saboda ta kai lokacin da ya kamata a ce tana da wanda zai rinƙa biya mata buƙatarta. Hakan ya sa ta yanke hukuncin sanar da Jarumi Durguzu cewa tana buƙatar a yi aurensu kafin tafiyarsu zuwa birnin Romania. Sarauniya Shadira tana kwance cikin kayan bacci, ɗaya daga cikin kuyanginta ta shiga ta shaida cewa Durguzu ne ya zo yana tunkararta. Ta dogara ta ce, ki koma ki ce ya shigo. Babu daɗewa Durguzu ya shigo cikin turakar tata, sai dai ko da ya shigo sai ya ganta cikin kayan bacci, kayan baccin da duk suka nuna halittar da Allah ya mata. Komai nata a bayyane yake, baƙin gashinta ya zubo har gadon bayanta, wannan rigar bacci bata ɓoye komai ba, nonuwanta da mazaunanta duk sun bayyana. Yana ganinta a wannan yanayi ya juya mata baya, ita kuwa cikin tsananin buƙata da sha'awa ta ƙaraso gare shi, ta rungume tana sumbatar bayan shi tare da shafa sassan jikin shi cikin ɗimaucewa ta ce, don Allah na roƙe ka. Ta dunƙule hannunta. Sanin kanka ne lokaci ya yi da ya kamata a ce na kasance mata a gare ka. Saboda haka nake roƙonka kafin mu bar wannan birni namu na Dadraj zuwa birnin Romania, ina da buƙatar da a ɗaura aurenmu don zamowa miji da mata. Na roƙe ka don Allah. Ta ƙara haɗe hannuwanta tare da ƙara matse shi a jikinta. Cikin saurin ya jikin shi ya ce mata, ni kaina ina da buƙatar haka. To amma ya zan yi da Sarauniya Yasmin ta birnin Sin? Ya zan yi da ita? Tana can tana jiran lokacin da za a fafata gasar nahiyoyi don ƙara ganawa da ni akan maganar aurenmu. Shin ya za ji idan ta samu labarin cewa na yi aure? Ya za ta ji? Hawaye zubo masa, ita kuwa kishi ne ya cika mata zuciya. Cikin hawaye da Durguzu ya ce mata, ki bani lokaci zan yi tunani. Ya ficewarsa, ita kuwa sai kuka ya ƙwace mata. A can birnin Romania kuwa, bayan gama gyara Gimbiya Kaisin, aka wanke ta, aka canja mata kayan jikinta waɗanda suka ɓaci da jini, sannan aka ɗauko ta aka kwantar da ita a turakan mahaifiyarta, ana ƙoƙarin saka ta akwatin gawa don kai ta zuwa maƙabarta. Mahaifiyarta kuwa tana farfaɗowa ta ƙara fashewa da kuka tana kiran, ina 'yata, ina 'yata? Kuyangi suka riƙe tana kuka tare da faɗin, ku sake ni, 'yata bata mutu ba, 'yata tana da rai, sai tana shauran numfashi bata mutu ba. Lallai sai an tara duk manyan likitocin da ke wannan birni sun tabbatar min da cewa 'yata ta mutu, sannan ne zan bari a saka ta a akwatin gawa. Ta kama ita ta ƙanƙame. Sarki Anwar na kuka ce, ki sake ta a sanya ta a akwatin gawa a je a binne ta. Cikin ɓacin rai ta ɗaga ta ce, ‘yata bata mutu ba, saboda haka babu yadda za a yi a binne ta har sai an tara manyan likitocin birnin nan baki ɗaya sun tabbatar min da mutuwarta, sannan za a bizne ta. Sarki Anwar na hawa ya ce, lalle kin haukace.
Mutuwar 'yarki ta saka ki kin fara ciwon hauka. Jama'ar gari kuwa suka yo zuga zuwa turakar mahaifiyar Gimbiya Kaisin. Kowa yana kuka, dakaru suka dakatar da su suka hana su ƙarasawa gare ta. Ita kuwa mahaifiyar Gimbiya Kaisin sai ta kama 'yarta ta rungume ta ƙara fashewa da sabon kuka. To jama'a, shin da gaske ne Gimbiya Kaisin bata mutu ba, ko dai mahaifiyarta ta haukace ne kamar da Sarki Anwar ya faɗa? Wace shawara Yaya Durwuz zai yanke game da buƙatar Sarauniya Shadila a kan maganar aurensu? Yaya Sarauniya Yasmin ta birnin Sin za ta ji idan ta samu wannan labari? Me zai faru washegari idan Bawa Janairu ya zo fada? Ta wace hanya Sarauniya Samrita za ta bayyana wa jama'ar birninta sabon addininta na Musulunci? Domin jin wannan ci gaban wannan ƙasaitaccen ƙayataccen labari, sai ku tare mu gobe a cikin littafin Tutar Musulunci, littafin Larar Adam, wanda ni Shireh Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe sannan a nan alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗaura sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Bakku lafiya.